Ba na ɗan samu wani da nake
Yana bisa hanya, yana bisa hanya. Elder yana can yana dan gana da wasu, sannan sai dai dan gama, sannan sai ya fito domin ya gana da wannan muhimmiyar mazaɓa da aka wakilta yanzu. To bismillah rahman, bisa umarninka mai girma elder, zan yi amfani da wannan dama in yi wa manyan baki barka da zuwa, kamar kai shugaban taro, Elder Malam Ali Kaura, jagora na mazaɓar Wakilin Yamma 2 da kuma mazaɓar Wakilin Kudu 1. Duka mazaɓin naka ne baki ɗaya, wancan ta mahaifa, wannan kuma ta gwagwarmaya. Sannan zan yi amfani da wannan dama kuma in yi wa shi kansila na mazaɓar Wakilin Kudu barka da zuwa wannan wuri, Honorable Abubakar Musa Dan Kwari. Sannan kuma
Malam da zai buɗe taro da addu'a.
Wa? Daɗe. To insha Allah zan kuma ƙara yin amfani da wannan dama in yi wa shi ciyaman na mazaɓar Wakilin Kudu 1, Honorable Salihu Suleiman Yan Ladan, shi ma barka da zuwa wannan wuri, da kuma Honorable jajirtaccen kansila, kansila namu mai amfani, kansila gaba da baya, Honorable Kabir Hussaini Jeje mai masaukin baki, da kuma tsohon supervisory kansila na wannan mazaɓa, Honorable Jamilu Sada. Sannan zan ƙara amfani da wannan dama in yi wa shugaban wannan mazaɓa na jam'iyyar APC shi ma barka da zuwa, Malam Bishir Maje Dan Juma Masanawa. Mu ne maka barka da zuwa kai ma wannan wuri. To ba tare da ɓata lokaci ba, sannan yan uwa, abokan gwagwarmaya, yayye da ƙannai, iyayenmu mata, mu ne muku barka da zuwa wannan wuri, wannan taro mai amfani. So sannan zan amfani da wannan dama, insha Allah rabbi, a miƙa abin magana domin a buɗe mana taro da addu'a daga bakin Malam Dadda. Ina Malam Dadda yake?
Mu karanta Fatiha da Ayatul Kursi. Yanda muka taru wurin nan, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Abinda aka sa gaba, Allah ta'ala ya ba da sa'a da nasara. Wanda kuma ya tara wa'annan bayan Allah, shi kuma Allah shi ƙara tsare shi, ƙara shi taimaka mashi. Allah shi taimake mu, Allah ya biya kuma kowa bukatun shi na alkhairi. Ayatul Kursi kafa ɗaya da ni, Allah ta'ala ya ƙara tsare mu daga dukkan sharrin halitta baki ɗaya. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وغلقنا أبواب الشر. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ورلاء الدين وغلبة الرجال. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتوفنا مسلمين. الحمد لله.
Abin saboda kada lokacin sallah ba wuya da lokacin sallah ya wanda muka ba abun magana, Allah ya yi ƙoƙarin isar da saƙon abin da ya kamata ce ya isar a gurguje ba tare da yayan abin ba. Ina yi wa 'yan uwa barka da zuwa wannan na 'yan kwamiti 'yan mutum tara tara na mazaɓar Wakilin Kudu 1, wanda yana da suna da rumfa 51. In ka tara adadin mutane, suna da kusan mutum 459 kenan, wanda shi mai girma inda ya ce su taho a yi zumunci a fada a ga juna kuma a yi abin ga. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana daga shi mai masaukin baki kuma jagora shi ma da wannan mazaɓa ta mu, Honorable Kabir Hussein Jeje, domin ya zo ya ɗan buɗe mana taro ya yi jawabin maraba da wannan manyan baki da suka samu damar halarta wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Girma shugaban taro kuma uba a Katsina Local Government, elder a wannan mazaɓa ta mu ta Yammatu mai albarka, shugaban jam'iyya na wannan mazaɓa ta mu mai albarka ta Yammatu, shugaban jam'iyya na mazaɓar Kudu 1, Honorable Councillor na Kudu 1, Honorable Abubakar Musa Sani Dan Kwari, tsohon supervisory councillor na wannan mazaɓa.
Muƙaddashin chairman na ciyamomi na Kudu One da sauran ciyamomi na Kudu One da membobinsu, maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So alhamdulillah, muna miƙa ma Allah subhanahu wa ta'ala mu da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka, wanda muka haɗu gidan Super Elder na jihar Katsina baki ɗaya, Malam Ali Ƙaura, wanda wani abun alheri da ya sa ɗan ba na yin shi satin da ya wuce an gabatar da wakilin Yammatu ya masu irin wannan abun alheri, wanda cikin hukuncin Ubangiji mazaɓar wakilin Yammatu na da runwa 39, haka ya bi su ɗaya bayan ɗaya duka aka sharɓe su da abin alheri. Ya ce to ba zai je wani waje ba, kuma zai je mahaifa ta, amma shi yanzu ɗan Yammatu ne. Amma shi yanzu ɗan Yammatu ne. Ai da ku ji, ai dalilin Kuduwan na mahaifa ta, ya ce ba zai taɓa kowace mazaɓa ba sai Kudu One. To a yi haƙuri a ban mu shi. To alhamdulillah, a gurguje da wanda ya bada umarni ya ce a kirawo mazaɓar Kuduwan, ita ma yadda aka yi mutu haka zai bi duka mazaɓunmu guda 12 in Allah ya so ya ɗaya bayan ɗaya za a ɗauko. Kuduwan muna da rumfa 51, 51, kuma kowace rumfa tana da mutum tara. Idan kuka buga lissafi, aƙalla za a samu mutum 400 da nawa? 459. To mai girma Super Elder namu ya ce a kirawo ku kuma a gabatar muku da abin alkhairin nan da ya saba yi. Ubangiji Allah, abin da za mu tattauna wajen nan, Allah ya sa mashi albarka. Allah kuma ya sa da muka fara wannan taro lafiya mu gama lafiya. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Girma.
Shaitan rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma babban elder Alhaji Ali Kaura, wanda elder ne ba a mazaɓa ba ko a local government, elder ne a jiha baki ɗaya da ma ƙasar baki ɗaya. Saboda da inda ka ambaci sunan shi ya kai. Masu girma kansilolinmu da na gani a wannan wuri, a sauran camomi na fati da na gani da sauran elders, da Allah ya mana haƙuri saboda lokaci na zo makare, na taso na shigo wani go-slow ya riƙe ni, saboda ƙyar na ta kawo nan wajen, shi ya sanya na ta cewa ga nan masa hanya. Ina fatar a yi mana haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaskiya ba wanda ya kamata ya farin ciki da irin wannan ƙoƙari da babban elder ke yi kamar mu jam'iyya, domin a faɗin jihar Katsina baki ɗaya karkaf, ba ma wai Katsina Local Government ba ko wata mazaɓa, babu wani wanda ya ɗauko wata hanya ta taimakon jam'iyya a ta kai tsaye inda akwati yake a taimake shi kamar Alhaji Ali Kaura. Wannan yunkuri da ya yi, mu tsakaninmu da shi sai dai fatan alheri da godiya mai tarin yawa wanda ban ma san kalaman da za mu faɗi na godiya ba. Babban elder, mun gode sosai gaskiya. Kullum su kwamiti na 'yan tara-taran rumfuna muna yawan faɗa, tun da Allah ya kawo ni wannan dama ta shugabancin jam'iyya, kowa ya san irin ƙoƙarin da muke na muga an shigo da su cikin tsarin da ya dace na taimakekeniya a gwamnatance. Saboda 'yan tara-tara na jam'iyya kusan a tsarin da muka tadda ba a tuntuɓa su komai sai lokacin zaɓe ya yi. Lokacin zaɓe sai a kira su a ce ku taho ga kayan zaɓe, ba a neme shi ba, ba a san da shi ba, wai sai lokacin zaɓe sannan za a san da shi. Sannan babban ciwon da ke tare da ɗan tara-tara wanda yake shine ke kula da rumfuna, idan Allah ya sa ya gama ƙoƙari, ya gama mobilization, ya samo mutane, aka zaɓi wannan runwa, aka samu 100% votes na wannan runwa, wani wakilin gwamnati da ke wannan area shi zai wuro ya samu wata 10,000 ko 20 ya tura mashi, sai an ci result ɗin, sai ya sauri ya je ya samu mai girma gwamna ko nawa ya ce na ci runwata. Alhali ƙoƙarin da mobilization ɗin kila da fafutukai da za a tsara runwai tana nan wajen wannan ɗan tara tara. To.
Shi ya sanya zuwan mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, wanda na san ƙoƙarin shi ne da yake shi Alhaji Ali Kaura ya ga ya kamata ya shigo ta wannan ɓangaren ya tallafa masa, yake ƙoƙari matuƙa wajen ya ga cewa an co-opting ɗin 'yan tara-tara cikin kowace irin harka ta gwamnati, musamman abin da ya shahi empowerment. In Allah ya so ya yarda, duk abubuwan da za su taho yanzu wanda za su shahi empowerment, da yardar Allah ga kansila nan za ga duk tsare-tsaren da ake yanzu, abin da ya shahi kai tsaye ne wannan kwamiti na rumfa, saboda so ake da yardar Allah ya zama cewa shi dan kwamitin runwa ba dan kwamitin zo lokacin zaɓe ya yi ba ne sai ka ga wannan mobilization shi kenan, daga nan an gama. A dan kwamitin runwa ya zama mutum ne wanda yake da kima da daraja, gwamnati ta san da shi, masu mukamai sun san da shi, wanda duk ke da wani mukami a gwamnati ya san da shi, kuma ya san da ciwon wannan mazaɓa inda yake. Muna fatar Allah ya ƙaro mana irin Alhaji Ali Kaura da yawa a cikin garin Katsina da ma ƙaramar hukumar Katsina baki ɗaya. Alhaji Ali Kaura, har yanzu dai na sake waiwa, mun gode sosai, mun gode sosai matuƙa. Kuma ina maku albishir guda ɗaya, shine mai girma gwamnan jihar Katsina ya sa mu tantance wannan 'yan tara-tara na runhuna, wanda cikin abin da ya gaya mana shine duk wanda yake dan kwamitin rumfa wanda ba wani laifi ya yi ba, wanda za a ce lalle laifin nan ya kai wata matuƙa wai sai an ce an cire shi daga wannan kwamitin rumfa, ya ce to ka a sake a cire kowa, a bar kowa a kwamitin rumfarsa, matuƙar ba shi ya ce bai yi ba ko ya daina ko kuma ya canza wani wuri, tun da jam'iyyun nan da yawa misali, to lallai in dai yana nan to ka a taɓa kowa. Kuma cikin yadda Allah, kamar yadda kuka sani, in yanzu kila ka ce mani wurin waƙa za kake, in Allah sa da in na shiga idan wayata ma zan iya gano sunanka na number wayarka da kowane ne kai da PVC number naka ma. Yanzu nan a wayata ma ina ji an yi wannan record din ne saboda in ana buƙatar a taimaka muku kai tsaye ba sai an ta biye biye ba, a'a, an san hanya mafi sauƙi da za a bi don taimaka muku da yardar Allah. To muna fatar yadda wannan gwamnati mai girma ta mai girma malam gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar, da ke wannan ƙoƙari, kuma ya samu hazikan mutane irin su Alhaji Ali Kaura suka shigo ta wannan ɓangaren don tallafa masa, taimaka masa, to Allah ya taimaka musu baki ɗaya, ya ƙara shige masu gaba. Mun gode, mun gode. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ai, to lahiya lau. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, muna godiya da Allah ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Amma kamar in ce komi, bari in ware lissafo yadda 'yan siyasa ke, mu 'yan koyo ne. Yawa, mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Katsina baki ɗaya na APC, mai girma kansila na Yamma 2, mai girma kansila na Kudu 1, supervisory kansila, SA, mai girma ciyaman na Yammatu na jam'iyya, mai girma ciyaman na Kudu 1 na jam'iyya, da sauran 'yan uwa, ƙanne, abokai, yayye, iyaye, da sauran 'yan jarida da 'yan midiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To alhamdulillahi. To na ji dai ana ta kace na ce, ana ta kace na ce. Da zan dan yi magana, to amma dan guntun tarihi ne zan yi kaɗan saboda jama'a duka sun hallara. Ita Yammatu da ake magana zowa ne. Ita kuma Kuduwan mahaifa ta ce. Amma ina son ku yi haƙuri in yi magana. A'a, a'a, a tsaya in magana. Ku bari in yi magana, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, zan yi magana. Yamma 2, lokacin da za mu fara wannan taro, su ne wanda muka fara taro da su. Dalili saboda nan nike, kuma ban taɓa fara siyasa ba sai a Yamma. Ban taɓa fara siyasa ba sai a Yammatu, amma ɗan ƙaramin tarihi ne zan bada. Ni a matsayina na almajiri, Allah ya kawo ni wannan unguwa mai albarka, na shigo a Yammatu, na taso daga mahaifata Kuduwan, na dawo Yammatu. Kuma ban taɓa yin siyasa ba sai a Yammatu. Kuma ni farkon siyasa ta a Rumfa na fara ta, shi yasa nake tare da 'yan Rumfa, kuma har gobe ina tare da 'yan Rumfa. Kuma babu abin da zan samu a rayuwata ta duniya wanda zan ƙi mutanen Rumfa. Nan na koyi siyasa, nan na koyi gwagwarmaya, kuma har yanzu ni ɗan Rumfa ne. To shi yasa nake son mutane mu gane nan da muke zaune, su da muke tare da su har na zama wani abu a siyasa. To shi yasa nake tare da su, kuma kuma nake tare da ku. Saboda in haka ne kamata ya ku in fara kiran ku. To amma sai na ga in ne haka kamar za a ce ban yi adalci ba. To amma babban daɗin da na ji guda ɗaya ne, da Allah ya sa yau wanda na shekara da shekaru ma ban yau gani na gan shi. Nan wurin duka daga ɗan uwa sai aminin arziki sai iyayenmu mata, duka kowa ya zo. To da haka ina alfahari. Yammatu, ku san abin da kuke yi, ku riƙe wallahi in ba ku haɗa ba an ba. Ni dai na dai gaya masu. Ku riƙe ni gam wallahi, in kuka yi wasa wallahi an shirya za su. Da haka abin da ya sa na ce muku tarihi ne mai yawa, shi yasa zan ɗan takaita saboda lokaci. Ina zaune Yammatu, kuma mutanen Yammatu alhamdulillah sun karɓe ni hannu biyu, muna tare da su. Kuma duka 'yan doji na ni ba taɓa samun matsala da kowa cikinsu ba, muna zaune lahiya. Kuma abin da nake so da Allah da Annabi in sanar da ku, shi wannan taron wanda muke yi ba taro ba ne na tozarta wani ko na wulaƙanta wani ko na a kushe wani. Duk wani ɗan da kuka sani muna tare da shi kan mahaɗa yake. Ni alfarmar da nake nema ga mai girma ciyaman na local government. Abin da muke so mutane mu gane, wannan taron da muke yi taro ne wanda ya shafi duk wanda ke cikin rumfa. Mu ne koma baya a rumfuna. Akwai exco exco wa'anda duk shekarar duniya kan ko da taro za a yi sai an hidda ma exco wani ɗan percentage. In azumi ya kama za a ba exco wani abu. In wani abu ko mene ne da kuka sani, at least in azumi ya kama a ƙaramin takadiri kowane exco ƙaramin takadiri ya samu 100,000, zai samu gero, ya samu shinkafa, ya samu sukari, duk sai an bada. To amma su 'yan rumfuna ba taɓa jin an kira su an ce ga wani abu nasu. Don haka ina son ku gane wani abu guda ɗaya. Ita gwamnati ana tunasar da ita, kuma wannan alfarma ce muke nema wurin mai girma gwamna, adalin gwamna, ya dibe ku da idan rahama.
Mai girma gwamna ya yi wani taro kwanan nan na tsayin kansiloli da tsayin wa'anda misali suka da misali ciyamomi da sauransu, wanda mai girma gwamna ya tallafa masu. To ina neman alfarma wurin mai girma gwamna, kamar yadda muka kira ciyamomi na rukun 'yan tara taran nan, muna son mai girma gwamna shi ma ya kira ku dukkan ku gaba ɗaya ya tallafa muku. Muna ma Allah godiya, muna alfahari da wannan lokaci. Yau ga alƙaura a cikin gwamnati naku ne. Tunda Allah ya sa na zo duniya ina alfahari da wannan lokacin. Allah ya ji kan Umar Musa Yar'adua, ya yi mulki shekara 8 ba taɓa bani kwangila ba. Mai girma Shema ya yi mulki shekara 8 ba a taɓa bani kwangila ba. Saboda mai girma Masari ma, wanda shi sai dai in ce uba ne, tunda iyakar gatan duniya Masari ya mani, sai dai babban matsalai sai ya same ni hutu ba zuwa wurin shi nake ba, shi ma bai taɓa bani kwangila ba. Yau sai Allah ya kawo mai girma Malam Dakta Umar Raɗa, aka wayi gari kamar mafarki, mai girma gwamna ya mana abu guda biyu. Shi wannan abu guda biyu da ya mani, na farko, mai girma gwamna a yamma ƙasa ta unguwa ta ya zo ya mana kyauta wanda ya taimake al'umma duk nan yankin gaba ɗaya. Ya ƙaddamar mana, ya ba mu titi ga nan yanzu haka cikin aiki yake. In banda ana hutu yanzu, ina muku tabbacin nan da wannan ana ƙara wannan hutun nan za a biya al'umma wa'anda za a biya gidajensu da hilayensu da gonakinsu. Kuma mun nemi alfarma wurin mai girma gwamna adali, mutanenmu da masu hilaye da masu gonaki da masu gidaje, ya taimaka, in maku na bature help me, ya taimaka a yi mana sallama mai kyau wanda za mu yi alfahari, don muna alfahari da wannan titin. Gwamna uku muka samu wanda mun yi korafin wannan titin ba mu samu ba, yau ga ya ɗan halaka ya mana an ba biya. Wannan abu na farko kenan. Na biyu, tun da nake ba a taɓa bani kwangila ba, amma mai girma gwamna ina zaman zamana ya ce mai girma cikin mutanen shi ya kira ni, aka ce mani mai girma gwamna ya bani aiki. Shi da Allah wanda aka yi wannan duk a lokaci na guda, shin ta yaya za a yi wanda ya maka alheri kai ka ki saka mai da alheri? Tunda muke da ku, kun taɓa jin na hito na yi talla wani ko na yi magana wani? Duk wannan gwamnonin da suka wuce ba wannan taɓa magana shi. Shi ma abin da ya sa muka yi magana kuma muka hito dan ya mana. Shi kuma ɗan halak shi ke mai da alheri ko? To shi ne. Kuma kwangilan nan da kuke gani, ni abin alfahari ce wurina, ban kuma rena ba. Kuma duk wani elder da kuka sani a jihar Katsina, mai girma gwamna ya ba shi irin wannan kwangilai. In ba sai dai wata ta wani, ta wani, ta wani, ta wani. To amma ina son ku gane, ku gane ba wai ina haɗa ku da sauran eldoji ba ne ba, a'a. Mu ya ba, kamar ni ne in ɗauki ₦1,000 in ba wannan, in ce wane kai na ba, halak ɗin shi ce, sai ya ga dama ya ba wannan, sai ya ga dama ya ba wannan. Ku gane, dan kan ma mutum ya je ta wani gunaguni ya ce ai su suna da eldoji, a'a, eldoji aka ba, ba ku ba. To ni kuma a matsayina na ɗan rumfa wanda nake tare da ku, na ga babu abin da za a bani wanda ni ma ba za ku yaga ba. An bani kwangila ta naira miliyan 23 da ɗari ko uku ne da sauran dai ya baya ma bisa. To sai na ga Alhamdulillahi, ba ni kaɗai ba ne ba. Yau a ce mai girma gwamna ya ɗauki abin alheri da sunan shi ya baka, ina tunanin duk wanda ya baka kaɗan zai iya baka da yawa. Kuma duk wanda ya ɗauki riga ya baka, to so yake kasa. To da haka sai na yi tunani da cewa tasilar kuɗin runwa mana alƙaura ya zama haka, ya kawo haka. To menene wanda zan samu ne kuma in ki taimakon ku da shi? Wallahi ban cin ko naira, wallahi kuɗin ku ne. Don haka na kira 'yan Yammatu inda na koyi siyasa da 'yan dojina da 'yan uwana da kansololi, duk ga sanan wurin, kuma na ba su kowane, na ba shi matsayin shi da girman shi. Area ta na ba su naira miliyan 1. Ku kuma wanda na taso mahaifata, na ba ku naira miliyan 1 da dubu 200. A saurara, a saurara, ku yi haƙuri. Yawwa, ku yi haƙuri. Abin da ya sa ba wai na nuna cewa ku kun yi ko dan ina tare da ku ko ina area ko ba shi bane ba. Abin lissahi ne. Akwai wanda suka ɗara ku. Za a bada. Kun gane? Da haka za mu ba da kuɗinku, saboda duk wanda za su zo kuɗin su kashi ne, ba batun magana tura mu ba propaganda. Kuma abin da nake so da ku, da Allah da Annabi, a yi haƙuri, ciyamomi da sauran wa'anda ake tare da sunan wurin, kamar yadda muka ga ma 'ya'yan mutu, ba magana ha babba ha ƙarami. Wannan kuɗin da kuka gani, Allah ya rabon ku ne, kuma za mu ci gaba da ba duka wannan wata 12, kowane za mu ba su. Da haka ina son ku gane, ko duka ya ba mu kuɗi ko bai ba mu kuɗi ba, za mu hiddo kuɗin mu mai duka aiki. Dalili saboda shi ma ya mana, in bai mana ba za mu faɗa. Da haka muna mashi fatan alkhairi, muna ma jihar Katsina fatan alkhairi, muna ma 'yan Yammatu fatan alheri, muna ma 'yan Kudu wan fatan alheri. Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara zumunci. Ina alfahari da ku, kuma ina tare da ku, kuma ku sani wannan na farko ne. Akwai in maku na 'yan holo, akwai caka ta biyu, akwai caka ta uku, in Allah ya yarda. Da haka mun zauna da ku, kuma muna muku fatan alheri, kuma ina fatan Ubangiji Allah, yadda kowa ya zo lahiya, Allah ya karbe da kowa gidan shi lafiya. Alfarman mai alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne nake son kuma da Allah a yi haƙuri, in Allah ya so ya yarda, kamar yadda na gaya muku, na ce muku wannan muku na 'yan holo caka ce ta farko. To insha Allah kamar wa a yi zaɓe za mu sake kiran ku kuma da wani tallafin, kuma irin wannan gogon wanda ya ɗara wannan, bi izinin Allah. Da haka mun kira ku 'yan Kuduwan, kuma insha Allah ranar Asabar mai zuwa za mu kira Gabas One, Gabas One, za mu kira Gabas One, saboda ita duniya da Allah ya tashi ta sai mata kusurwa shidda, amma sai kusurwa hudu ta rinjaye sama, ta rinjaye ƙasa.
Gyara hannunka na Suleiman.
Allah saka da alheri. Allah kuma ya biya bukatu na alheri.
Sai kashe da Allah.